To 'yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Labarin Da'awata, shirin da yake gayyato muku manyan malamai wanda suka jima suna ba da gudunmuwa sosai a ɓangaren abin da ya shafi kira zuwa ga addinin Allah Subhanahu wa ta'ala. A yau ma bi idnillahi ta'ala za mu kasance da manya-manyan malamanmu wanda muka fara da su a yau ma bi idnillahi ta'ala za mu ci gaba da tattaunawa da su a inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. A hannun dama na ina tare da Malam Abba Adam Koki, babban malami a addinin Musulunci, sannan kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da suka yaye manyan malamai waɗanda kuke ganin su a fagen da'awa, sannan kuma yana ɗaya daga cikin babban memba a kwamitin shura na jihar Kano a tarayyar Najeriya. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kuma a hannun damansa ina tare da Malam Abubakar Umar Musa Kandahar, shi ma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda suka jima suna da'awa a cikin tarayyar Najeriya da ma wajen Najeriya. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai shi ma da suka yaye ɗalibai wanda kuke ganin su a fagen da'awa. Kuma shi ma memba ne daga a cikin kwamitin shura wadda take nan jihar Kano a tarayyar Najeriya. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da sake shigowa, malamai.
Barka.
Har yanzu dai muna tattaunawa akan abin da ya shafi labarin da'awa ta irin gwagwarmayar da aka yi wajen abin da ya shafi aikin da'awa. A wancan tambayar, saboda masu kallo kar su ce na ka san masu kallo suna riƙe wurin da aka tsaya, musamman ma idan ya zamanto abun suna jin daɗin tattaunawa ɗin, su ce ya kai ka manta da sauransu. To insha Allah za mu tashi daga nan. Sheikh Malam Abba Koki, idan zan fara da kai, a wata magana da kake yi cewa tauhidin da bai kada Abu Jahal ba, ba zai kada Abba Koki ba. Me kake nufi da wannan magana? Amma bayan kun yi sake maraba da masu kallo. Bismillah.
To, karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna ƙara marhabin da masu kallo, muna da sauraro kuma muna yi muku fatan alkhairi. A wannan makasudin wannan magana ita ce tauhidi kamar yadda yake magabata ko kuma mu ce mutaakhir daga baya sun fito da shi, sun kasa shi gida kamar uku don a samu sauƙin fahimta. Akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul asma wa sifat. Duk da na huɗu duk da yana cikin wayancan tauhid da ittiba. To, da yawa wa'annan kalmar suna fita a bakina ne in dai aka ji na faɗe su, to an zo inda wani mutum yake ganin ko darajar girmansa ko arziki na abin duniya ko kare rayuwarsa ko wani abu, wani ne zai ba Allah ba. Wanda da yawa wannan yana figar mutane. Kuma babu cikin wanda ba ka samu. To yawanci na kayi wannan ko na wa'azi ko karantarwa cewa tauhidin da Abu Jahal bai faɗi ba, Abba Koki ba zai faɗi ba. Babu dalilin da misali a rayuwa mai da'awa wanda ya kai ko mai karantarwa, a ce ya kai zai karantar, amma bai gane ko kuma ya sani ya take ya ɗauka akwai wanda ke arziki ba Allah ba, ko kuma zai saɓa wa Allah don ya cimma waɗansu muradansa, ballantana ma i wasa da da'awa ɗin. Shi ne wasa da da'awa ya zamanto wani wanda yake shi ba malami ba ne, amma yana da muradinsa. To sai ya zo ya ce yana son malami da Allah ya gyara masa kaza ko ya ɓata mar kaza. Malami ya shiga nemo hadisai da ayoyin Kur'ani da labarai da tarihi ya jajjona ya zo ya aiwatar. To kaga a lokacin nan ba Allah yake wa ba, baya kira zuwa ga Allah. To sai da haka ya zo yana kira zuwa ga kansa. To amma me yasa shi duniya ko? To sai da aka yi sa nake ta to tauhidin Rububiyya shine Allah ne mai halitta, mai kaza, mai kaza. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard wa man yudabbiru al-amr. Duka Abu Jahal ya san wannan, baya da wani damuwa. Abu Jahal ya san Allah ne ke azurta, shi ke kashewa, shi ke rayawa. Abi Lahab ya san wannan. Wannan bai fidda su daga cikin ainihin waton cewa su mushrikai ne ba ko kafirci. To kaga ba daidai ba ne ya zamanto cewar kuma malami ya faɗi a nan wurin. Domin ya faɗi to ya gaza fahimtar wa'ancan kenan. Haka shi ma mabiyi bai kamata ya faɗi a wannan ba. Ya kamata ya yarda Allah ne mai yi. Amma bin sababi wannan abu ne mai kyau, amma ba ganganci ba. In ala sabilil misal, akwai sanda lokacin Janar Babangida, mai shugaban ƙasa wanda ya gabata a baya na soja.
A mulkin soja.
Ya kafa wani abu na mamsa na wani wayar da kan jama'a da wasu abubuwa. Ko wata jiha da aka je, ba zan faɗi jihar ba sai ba daidai ba ne, 'yan jihar za su ga kamar su an muzanta ko ne. Aka kira malami aka ce izo, ya ce to me zan jawabi? Zai hau mambarin, za ce kan mamsa za ka yi, ya ce so ake a ɓata ta ko a gyara ta. Ya yi lalalabi na bisa da ijtihadi za ya yi kenan. Kaga me suke so zai aka ce gyara ta, za ce to masha Allah, je gyara ta. To kaga
ya Ma'ana shi yana tafiya akan su abin da suke buƙata ba
akan abin da suke yawwa. Kamata in za ka yi magana kan abu a gaya maka gashi ga makasudinsa ga manufofinsa. Ka duba ka ga inda ya daidai ka shi kenan, inda ya kuskure, in kuma duk daidai ne shi kenan. Amma in ka ce kawai shi kenan za ka gyara, to akwai kure a ciki. Kuma da yawa muna cikin faɗa cikin wannan kuskuren na ainihi wannan.
To yanzu wannan wani tasiri za ka iya cewa ya yi maka wajen taimaka maka wajen faɗaɗa da'awarka, wannan maganar da kake faɗa?
To babban tasiri shine a raina na ƙudire, kamar inda shine aƙida. Ka ƙudire a zuci, ka furta a baki, gaɓɓai su bi sawu. Wanne mun tasiri, ina ganin fa ba mai yi sai Allah. Komai yana hannun Allah. Saboda haka ni dai in tsaya in yi abin da zan yi. Don haka tasirin da ya mun, ba na wa'azi don ka biya ni. Ba wani abun da nake da ina son karɓa ko kuma don a ƙaran girma ko don in samu kaza. A'a, ina yi don Allah ne kawai. Sabida shi ne abun da yake ƙudurina. Sannan kuma ba za ka firgita ni ka hana ni in faɗi daidai ba. Don ba za ka iya cutar da ni ba sai in Allah ya ƙaddara. Sai da haka shi kenan. Wannan ya mun tasiri kuma da yawa ina ga ya taimake ni. Duk waɗanda za mu yi hulɗa da su ɗin, ko na sama ko na ƙasa ko na tsiya ko daidai ni ko wane ne, ba na jin a ransa zai iya tuna cewar ni ina son abin hannun shi ne. Ballantana ko in yi masa don abin hannun shi. Na ga tasirinsa, duk waɗanda muke mu'amala muna cikin mutunci, ina ganin ƙimarsu, ina ganin darajar, suna ganin darajata, suna ganin ƙimata. Kuma duk abin da zan samu, idan na fuskanci ƙasƙanci zai shigo, to zan kauce, ba zan karɓa ba.
Komai amfanin abin da zai maka masalan na duniya.
Ai amfani da zai yi maka, ai in dai ai ta da'awa, idan aka ce za a tozartar da ita, wannan ai ba wani amfani a wurina. Amma in ni za a tozarta, dan ka zage ni, dan ka ci mutunci na, dan ka cinye dukiya, dan ka cinye mun kaza, dan ka sallame ni a aiki in ya aka ji wannan duk ni ba a wurina ba damuwa ba ne. Sai da ai bai cuci da'awa ta ba, wataƙila ma ɗaukaka za a yi. Duk abin da za ka yi min an wa wani. In ka kashe ni an kashe Annabi Zakariya ko. To sai menene? In duka za ka yi min, Annabi Nuhu duka nawa ya sha? Sai me? Idan a zo a ce ba za a baka ba, za a yi hulɗa da kai ba, za a tasiri ba. Shi jagoran namu gaba ɗaya Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara nawa aka sa shi a loko aka ce ba za a siyar musu ba, kar a siyar musu, kar a yi musu kaza, kar a yi musu kaza. Wannan ba za ka iya min wannan ba ma. To ko ka yi min ma an wa wani, me ya dama? Saboda haka ko babu komai ina samun tasliya a raina cewar eh, abun nan da nake na tsaya akan daidai. Shi sa da yawa da irin wanda muka tafi su malam ɗin irin su Sheikh Ja'far, gaskiya shiga gwamnati ya fi mana fita wuya.
Shigarta.
Ya fi mana fitar wuya. So da kan mu shiga sai mun ta aunawa, mun ta shawara, anya ma karɓi appointment ɗin nan, anya ma yi kaza, a ce a daure.
To shi kenan. Amma mu fita da mun ga an bar hanyar da aka ce ita za a bi, wannan gwadaban shi za a bi. Yanzu ne za mu ɗau 'yar biron mu da takarda sai mu rubuta, ranka ya daɗe, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Na san masu kallo za su san me yasa fitan ta ya fi muku sauƙi. Amma kafin in ji amsa, bari in dawo wajen Malam Abubakar Kandahar. Malam, a cikin tattauna mu da ta gabata ka faɗi cewa Sheikh Ismail Idris kun haɗu da shi a matsayinsa na ɗaya daga cikin, ko in ce wanda ya jagoranci assasa ƙungiyar Izala a Najeriya. Faɗa mana farkon haɗuwanku da shi da kuma irin tasirin da ya maka a da'awa.
Alhamdulillah, masu kallo da saurare, barka da wannan lokaci. Kamar yadda aka yi tambaya cewa Sheikh Ismail Idris, babu shakka kamar yadda ya gabata a zaman da ya gabata, lokacin mutum a samu ma wanda zai ce shi Ahlus sunna ne ko ya fahimci sunna, ba ma wai cikin ɗalibai ko almajirai ko mutanen gari ba, a malamai kusan abu ne mai wuya a wannan lokaci. Lokacin an kafa ita ƙungiyar Izala, ba na jin ta fi shekara 2 ko 3 da kafuwa, wanda kamar yadda aka sani cewa shi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullahu ta'ala shi ne kafa wannan ƙungiya da kuma wannan da'awa. Kafin wannan ƙungiya ta fito, akwai da'awar shi babban uba gare mu, jagora Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda ko da ba wa'azi yake ba ko ya kira lacca ko wa'azi, yana darussa a gidansa. A lokacin babban rediyon da yake yaɗa duk wani program na Hausa a jihohin Arewa ga baki ɗaya, har ma da kudu, tunda a lokacin har ma a Lagos ana jin wannan rediyo na Kaduna. Ta nan ana jin da'awar shi Sheikh Abubakar Gumi ta hanyar tafsirinsa da kuma karatun hadisi da yake. Kuma wannan da'awa da ta zo kamar ta goyi bayan wannan da'awa ne ko karantarwa ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda duk yake da wani tasiri na karatu na sunna da ya yi, ko a gida ko a makaranta ko a inda ya fahimci wa'azi, za ka ga yana da alaƙa da wannan da'awa ɗin, ko da bai zauna da shi Malam Abubakar Gumi kai tsaye ba, ko bai zauna da Sheikh Ismaila Idris kai tsaye ba. Amma ya zama wani yanayi ne, musamman ƙasar da muke ciki, kuma da'awa yanzu ake son a yi. Da'awan nan kuma da'awa ce ta al'umma, ake son su gyaru a tsari na addini. Ina jin wannan shine abin da ya baiwa shi Sheikh Ismaila Idris tunanin, bayan kasancewarsa ya fara da'awan nan tun yana cikin aikin soja da kakinsa, yana fita yi wa'azi. Bayan ya ajiye aikin soja saboda wannan da'awa, don ya fifita ta, ya zaɓi da'awar akan ya ci gaba da aikin soja, za a zama to ana buƙatar jama'ar da za a kafa wacce za ta zama mai wannan manufa ta yaɗa wannan da'awa. Wanda kaga in tafiya ta yi tafiya a tsari na ƙasa da muke zaune, ba zai yiwu ba, tunda ba da'awa ce ta ta'addanci ba ko ta tashin hankali ko ta wani abu na lalata ƙasa ko wani abu. Dole ne a samu tsari, a ce an samu rijista, an sami yadda za a yi wannan da'awa, ya zama a gwamnatance ma an san da ita. Ta hanyar nan duk jihohi wanda waccan da'awa ta zo musu, kamar yadda nake gaya maka, ta hanyar ko shi kafa ƙungiya da Malam Ismaila Idris ya yi, ko da'awar Sheikh Malam Abubakar Gumi, ko kuma ana a mataki na gida, ina nufin na jiha, kun san kanku ta hanyar yadda kuke haɗuwa a wuraren da kuke haɗuwa, la'alla ko a masallatanku ko wani abu, za ku ga cewa waccan tafiya ita ce taku. Daga nan za ku san shi jagoran waccan tafiya da malaman da suke tare da shi, shi ma zai san ku a jihohinku. Kaga da haɗuwa ce wacce ta kan tsari na addini ta haɗu, ba da'awa ce ta cewa mun zo mun yi mitin mu zo mu kafa wata ƙungiya don wata buƙata ta kanmu. A'a, haɗuwa ce ta addini, mun fahimci da mu da suwane suwane, wato a manufanmu ta zo ɗaya. Kuma ko ba komai, shi Sheikh Ismaila Idris a matsayinsa na wanda ya kafa wannan ƙungiya, sannan yana jiha ɗaya ne daga cikin jihohin arewacin Najeriya, ita ce Plateau State. Zai so a ce yana da members a duk jihohi, musamman jihohin arewa har ma da kudu, ƙasar gabaki ɗaya. Kaga kowace jiha Za a iya sanin su wane ne masu wannan fahimtar. Ko kun san shi akan waccan fahimta, shi ya san ku akan wannan fahimta. Kaga haɗewa a nan, ko a haɗu a zauna a mataki da a fara mitin na ƙasa, a fara maganar fita wajen wa'azi. Wa'azin nan ana tsara shi yadda jihohi suke neman wa'azi. Ka ɗauki farar takarda ku rubuta da sunan ku ne 'yan jiha kaza a gari kaza ko a local government kaza, kuna son a yi muku wa'azi na ƙasa. Sannan ƙungiya ita kuma ta kira mitin na ƙasa na malamai su zauna, a ɗauki waɗannan list takardu da ake da su na neman wa'azi, wa ya fara, waye 1 2 3, a bibiye su, a sassa waɗannan wa'azuzzuka. Idan aka sa wa'azin nan ya shafi a jihar ku ne ko ba a jihar ku ba, aka ce za a yi wa'azi na ƙasa, kaga za a haɗu. To ta irin wannan haɗuwa ake ta haɗuwa a nan. Kuma in kun haɗu, in ma akwai waɗansu wanda kuke a jiha ɗaya, ƙila kun haɗu a wajen wa'azi na ƙasa, ko kuma a da'awarku ta unguwa da kuke ko ta ƙasa, tunda kowa ya fara da matakin inda yake. Za ka ce mataki na unguwa, mataki na unguwa, za ka ga ko ƙofar gidan malami ko ƙofar gidan iyayensa, ma'ana ƙofar gidan babansa, ko a unguwarsu yana da wani wuri da za a ce santa ne da za a haɗu da ɗalibai a yi salloli. In an yi sallolin nan, za a zauna a sa 'yan littattafai, tun da da'awa ce ta karatu da karantarwa, ba zai zama kawai sallah za a yi a tashi ba, musamman tsakanin magariba da isha'i. Za a buƙaci wani irin littafi ya kamata a sa. Na farko dai ɓangaren aƙida ba a sako-sako, za a ce a ɗauko irin su Usulus Salasa a saka, irin su Kashfu Shubuhat, irin su Fathul Majid musamman. A sannan akwai ƙalubale ta ɓangaren ƙungiyoyin da ba su fahimci da'awarmu ba, ko kuma suke kishiyoyin da'awarmu, suna kiranmu da sunaye daban-daban. Na farko sai a ce 'yan wahabiya ne. Su waye wahabiyawa? A ce ai maƙiya annabi ne. Kaga wannan babbar illa ce. Duk wanda ka nuna ka kira shi a matsayin maƙiyin annabi, ka face masa kafiri. Ɗaya kenan. A ce ai jagoran su wani babban malami ne aka yi a Saudiya, maƙiyin annabi Muhammad Abdulwahab kaza kaza. To ya za mu yi mu wanke kanmu daga wannan ɓaci? Ba fitowa za ka yi ka yi zagi ko ka kai wanda ya gaya maka haka kotu ba, duk da in ka kai shi kotu ba laifi ba ne. Amma yanzu da'awa ce ta addini, sai muka ga cewa ya kamata mu tattaro su littattafan Sheikh Muhammad bin Abdulwahab, musamman irin su Usulus Salasa a faɗaɗa da su, ƙaramin littafi ne, Kashfu Shubuhat a biyo, ƙaramin littafi ne, sannan a tafi Fathul Majid, cewa ga littafin nan na wannan malamin da ake tuhuma ake cewa shine jagoran mu aƙida, an ce maƙiyin annabi ne, ku zo ku gaji abin da ya rubuta. Sai muke karantar da waɗannan littattafai. Wannan ya sa da na nesa da na kusa, waccan magana dai an fahimci zargi ne ga duk mai hankali mai tunani, in ba wanda yake son ya ci gaba da zargin ba.
Amma a nan allalle alaƙanka da shi Sheikh Ismail Idris, sanayyanka da kai da shi, da yadda ka ga uslubin wa'azin shi da yake yi masalan, kai ma a matsayinka da kake fagen da'awa, da me ka ƙaru da shi wanda ya ƙara maka, yani za a ce ƙwarewa wajen kai ma tafiyar da da'awarka?
Alhamdulillah, ana alaƙa ta da shi babba alaƙa ce ta baya sako-sako ta ɓangaren aƙida. A mataki na farko, duk abin da aka ce aƙida ne zai taɓa aƙidar musulmi, ya kai musulmi ga faɗawa cikin shirka ko rusa masa kalmarsa ta shahada, a nan malam baya sako-sako da shi. Baya kuma shayi cewa ya fito ya faɗi gaskiya akan wannan, ya faɗi wannan abu da yake ba daidai ba ne, shirka ne ko bid'a ce wacce za ta kai ga mutum ya faɗa cikin haɗari addininsa. Wannan ya yi min tasiri ƙwarai da gaske. Na ƙaunace shi ta wannan fuska, ta wannan fuska dai cewa duk abin da ya fahimta na addini gwargwadon fahimtarsa, bai tunanin ko yawanci da yake ma an je wa'azi na ƙasa za a ce a je gidan sarki a gaishe shi, zai jagoranci malamai ko a naɗa wani tim na malamai bayan an yi wa'azi ko kafin a yi wa'azi, a je gidan sarki na wannan jiha ko wannan gari ko wannan local government ko hakimi a gaida shi. An je gaban wannan sarki, shine zai jawabi a matsayinsa na jagora. Duk abin da yake na aƙida baya ɓoyewa, baya tunanin me ya aƙidar sarkin ko alaƙar sarkin Da wata aƙida ko rashin alaƙarsa da wannan aƙida zai fahimta. Ta nan ya yi min tasiri ƙwarai da gaske. Sannan duk abin da ya fahimta na addini, a fahimtarsa zai ƙoƙarin ya ga menene kyakkyawar fahimtarsa ko abin da ya fahimta ya fitar da shi ya yaɗa shi a duniya. Sannan baya hana idan ka zo ko da wani abu ne za ka ga wanda za ka ce ko yana buƙatan gyara ko a bashi gyara ko nami, matuƙar ka zo zai saki fuska ya saurare ka, ku tattauna da shi akan kowace irin mas'ala. In ka ga ba ku tattauna da shi akan kowace irin mas'ala ba, ko wacce kuka saɓa ce da shi, ko wacce kuka fahimci juna da, sai dai in kai ne a karan kanka, ka san society Malam Bahaushe yana da wata ɗabi'a cewa idan wannan malami na ne ina girmama shi, ko da ya faɗi abu ba daidai ba, in na je gabansa ba zan iya cewa malam ya kaza ba ya ka. Wannan ɗabi'a ce ta Malam Bahaushe. Wannan kuma kai ka jiyo, amma da za ka buƙaci ka ƙwanƙwasa kai da shi ku zauna ka ce mas'ala kaza ya kaza, zai baka dama ya saurare ka. In ma ya karɓa bai karɓa ba, zai nuna maka ba haka ba ne. In kuka ci gaba da tattaunawa, in har ya dawo ya fahimci wannan abu daidai ne, zai dawo ya fahimci eh wannan abu daidai ne abin da ka faɗa, ba kuma zai riƙe ka a zuciya ba, ba kuma zai ɗauke ka a matsayin ko abokin gaba ba ko wannan. To wannan ya sa yana da wato ƙima a wajenmu, da kuma duk sanda kuka je wajensa ko a cikin taro ne, ba zai a ce akwai wasu mutane a gabansa da in kun je zai nuna ko bai san ku ba ko me. A'a, duk sanda kuka zo, musamman mu Kano, muna da wata ƙima da ya bamu a wannan lokaci, yana tausaya mana. Kasancewar jihar mu ta Kano tana daga cikin jihohi mafi matsala ta fuskar da'awa, da ƙarancin mutane masu da'awar, da ƙarancin waɗanda za su taimaka wa da'awar, da kuma yawan matsalolin da suke cikin da'awar. Sai muka zama 'yan gata. Ko wani abu ne, in ma wani abu ne za a ce a kawo na taimako ko wani abu, wasu jihohin tunda suna da yawan mutane suna za a iya ɗora musu a ce uwar ƙungiya za ta yi kaza, kawo kaza. Amma mu Kano sai a ce duk abin da Allah ya hore ku kawo. Ana tausaya mana sosai kuma ana sauraron mu ganin yanayin da muke a ciki.
Ku Kano garin kasuwanci, ana akwai kuɗi kuma a dinga tausaya muku ma.
Eh, ƙwarai da gaske, nan a wannan lokaci muna iya ƙirga na tare da mu ɓangaren masu kuɗin ko ɓangaren masu sarauta ta gargajiya ko ɓangaren talakawa mutanen gari, duk muna iya ƙirge su a wannan lokacin tun da farkon da'awa ce.
To Malam Alle, a lokacin ka faɗi siffofi da yawa, amma a yanayin wa'azin shi ana kaman a lokacin da aka zo aka kafa Izala ana wa'azi akan tauhidi, ana ganin cewa ana zafi sosai. Baka ɗauki siffan wa'azi mai zafi ba, amma kafin ka bani amsa bari in dawo kan Malam Abu Koki sai in dawo wajenka. Kan maganan shiganku gwamnati shi ya fi sauƙi, a fitanku a gwamnati ya fi sauƙi akan shiganku. Me yasa a matsayinku ku na malamai masu da'awa fita a gwamnati ya fi muku sauƙi?
To, watan shiga gwamnati ya fi wahala. Me yake ba mu wahala yawanci kan mu karɓa appointment ke cewa sai mun zauna. Wato mafi yawanci waɗanda suke suna da gwamnati, to suna ganin idan sun baka muƙami kamar ka zama yaransu, sai yanda suka yi da kai. Kuma ya kamata ka goya musu baya akan daidai da ba daidai ba. To wannan shi muke fargaba me za mu gamu da shi. Shi sa zai mana wahala. To amma kuma daman tunda akwai dama, idan ka ga abun da ba za ka iya ba an ɗora maka, sai ka yar. Akwai wani malami babba ne na ɗariƙa da Allah ya ji kansu duk sun rasu, da Sheikh Malam Abubakar Gumi ya fara rubuta wannan Al-Aqidatu Sahiha littafinsa. To malamin ya karanta sai ya tattambaye shi. To wannan abu kaza, wannan abu kaza, wannan kaza. Da ya ƙare ma bayani ce to kai ga littafi kaza ka je ka karanta, ga littafi kaza ka je ka karanta na ku ka karanta shi. Kai muƙarana da abin da ake karanta na kuke da karanta na tauhidi ko da na ashariya ne. Ka kuma duba abin da yake cikin fiqh hukunce hukunce. To yanzu kai ka ga wannan abin da kuke yayi daidai? To sai ya buga mashi waya. Bu daga baya irin landline. Ya ce gafarta malam.
Ya ce ai na karanta abubuwan nan, wallahi ni ma ban san da su ba. Ya ce ai muna ɗauke ne da kayan kara, iska tana ta kaɗa mu, sai ka ce da mu ku yar ku huta, sai kuka yar, sai muka yar muka huta. To kamar haka ne, idan ya zamanto cewar tunda akwai damar fita, kaga ana son a yi abin da ba daidai ba, kuma ana so a farlanta muku ku yi, kuma ka ba da shawarwari sai an ƙi, to ba ka da abin da za ka yi tunda ba kai ne ka sayi siyarin motar ba, kai fasinja ne. Abin da ya fi ka direba ya neman tuwa a tsaya nan, sai ka sauka ka kama gaban ka, shi kenan. Kuma mun sauka ba wanda muke cewa dan ka ƙi kaza, sai mu ce dan wasu ayyukan da'awan mu cikin girmama ranka ya daɗe mun sauka.
Ba zai ce ba ka kai inda ka ce za a kai ka ba, dole sai ya kai ka.
Ba ni ba kuɗi na ba ne? Ko? To tun da dama ta ce ka roƙe ni a matsayina na ɗan ƙasa. Kuma sannan abu na biyu da wani kallon da mu muke daban gaskiya. Ko kuma mu 'yan tsirari, ko in ce ni, kuma ina faɗa ƙarara. Mutane suna ɗaukar idan aka yi tafiyar siyasa, tun da yanzu a siyasa muke, sai ka taimaka aka kafa gwamnati, sai aka ɗau muƙami aka baka wani matsayi. Wa ya kamata ya gode? Mun ga kai ya kake, kai mai tambayar, wa ya kamata ya gode?
Idan
Sai na zama gwamna kuma ka taimake ni, sai na baka muƙami, wa ya kamata ya gode?
Shi gwamnan da aka taimaka ma.
To ka kai kana da fahimta irin tawa. To amma yawanci wai sai shi gwamnan yake so a yi magodiya. Zan taimake kan gode ma. Duk Turai da duk ƙasashen da suka ci gaba, duk sanda aka baka wani matsayi ka karɓa, shi jagoran gwamnati gode maka zai yi. To amma mu nan mu ne muke godiya Akan an bani.
akan an baka. Kuma kai ne ka taimaka mishi.
Alhalin kuma ni ta fuska biyu babu dalilin da za a zo a abu. Na farko yaƙi aka je da ni. Dan an ban ganima me aka yi min, dama ina da haƙƙinta. Na biyunsu waliyin minar dhilli ne. Allah ne kaɗai bai da shi. Yanzu ka zo kai mun kwamishina na kasuwanci, na ce na sauka, ina zan tafi nema? Ba ruwana, sai in je in kama harkar gabana. Kai kuma dole ka ce dan Allah nemo wa zai cike mun gurbin nan. Ka kasa ne. Waton kwamishinoni, ministoci, advisors waye su ne suke gwada raunin shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyama na local government. Ba zai iya ba. Allah ne kaɗai bai da waliyin minar dhilli. Shi ne kaɗai bai da wani kasanci. To da haka shi yasa ainihi duk lokacin da muka ga cewar gara mu bari, sai da mu zo muna rigima, ka ce na ce ku yi kaza, kun ƙi, mu kuma muna ai kaza ya kamata ne, kai ma ka ƙi yadda. To in muka ajiye maka fa.
To amma a nan malam, abin da ya fi damun mutane shine a irin wannan, a matsayin ku na masu da'awa, waɗansu suna ganin duk lokacin da aka ba mai da'awa maƙami a gwamnati, kamar da'awan shi za ta ɗan ragu, za ta samu tasgaro. Dan abin da yake faɗa ana sauraren shi. Amma yanzu idan ya zo zai faɗa, ba lallai ya yi tasirin da yake a da kafin ya shiga ba. Shin wannan abun ya fuskance ka?
Ni dai bai fuskance ni ba. Kuma wasu da yawa bai fuskance, wasu ma ya fuskance su. Ai abin da zai faru shine dama. Idan magana da watakila wani mako na faɗa, idan ita Ibn Rajab baka san da ita ba ka zo ka yi, cewa da yawa masu mulki suka ce da malami, ba ni lahirarka gaba ɗaya in ƴan ma duniya ta. To in kana fassara su a haka, to babu abin da zai taɓa da'awarka. Domin sanda kake gwamnatin ba a ji ka ka zama ɗan mu'abba ba. Ba a ji ka zo kana kwarzallanta kana ƙarya. Kaga wannan bai dace mai da'awa ya ƙarya ba. Ko a haɗu da kai a yi cin amana, bai dace da mai da'awa ya wannan ba. So da haka ko a je wata harka ta saɓo, ka san saɓo ne ƙarar ka shiga a yi da kai. To duk irin waɗannan abubuwan idan ka kiyaye ba ka yin su, ba zai shafi da'awarka ba. Bal ma ni mu abin da na fi samu ko da inda liman da wasu, dan me kuka fita, wallahi da kuka fita abun ya lalace. Sai mu gaya maka to mu kake so mu lalace kenan yanzu.
Ya salam.
Abun mun ga ba zai gyaru ba, mun ce mun haƙura. Kuma kai kuma Yanzu kana so mu zauna a ce da mu ya lalace. So haka masu da'awa abin da za su kula da shi shine kada su yi sha'awar motocin gwamna ko shugaban ƙasa ko waye, shine abin hawa. Ibn Rajab ya kawo wannan magana matuƙa. Ina yawan quoting ɗinsa akan sharhin da ya na hadisin Madhibani Jai'an. Saboda haka kar kai sha'awar motansu, kar kai sha'awar suturarsu, kar kai sha'awar abincinsu, kar kai sha'awar matansu, kar kai sha'awar irin yacce hadimansu suke yi musu. In ka fara za ka zama mutakabbiri. Shi ko girman kai bai haɗuwa da da'awa. Rusa ta yake.
Ana cewa akwai wanda ake samu suna kamar abin da ka faɗan cewa kar su yi sha'awa, sun yi sha'awar kuma daga baya da'awar tasu ta zo ta narke, sun kasa tasiri a cikin al'umma.
Shi ne abin da aka guda. Shi sa to fitar mu zaman a gwamnati, shi sa ya kamata ka je don ka taimaki ainihi wato gwamnatin ta yi aikin daidai. Dama ya kamata in ma aka baka ɓangaren da ba naka ba ko ba ka iya ba, ka ce nan ba zan iya ba. In kuma ɓangare ne naka na addini, to sai ka kamanta gwargwadon abin da za ka iya.
To muna ganin lokaci muna halinsa, sai dai mun dawo a zama na gaba insha Allah za mu sake dawo sai mu ci gaba da inda muka tsaya bi idnillahi ta'ala, musamman ma akan maganan ka mai fi mai da hankali akan abin da ya shafi aƙida da kuma fiƙihu. Hadisi kana cewa ba fagenka ba ne. Kai dai ka tabbatar da cewa wannan hadisi ya inganta ka gina a kai.
Hadisi ba fage na ba ne ta fuskar ba zan iya takhariji ko in yi wani abun ba.
To insha Allah. Tamam.
Ba dama da ba ne.
Za mu zo a kan shi insha Allah. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, ku tarbe mu a shiri na gaba insha Allah. Za mu zo mu ci gaba daga inda muka tsaya tare da wannan manyan malamai namu, saboda ku ci gaba da jin labarin gwagwarmayar da suka yi wajen da'awa da kuma kira zuwa ga addinin Musulunci, wanda shi ya sa muke cin wannan garaɓasa yanzu haka, wadda muke more mata a wajen aiwatar da abin da ya shafi addininmu. Daga nan nake cewa ku kasance lafiya a madadin wannan baƙin namu da kuma wanda suka dafa min wannan shiri ya zo muku a akwatunan talabijin ɗinku da kuma sauraron mu a Salama Africa. Nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi.